Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji an yi musaran yawo tsakanin Godwin Akpabio da mataimakinsa Barau Jibrin a majalisa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. An yi musayar yawo tsakanin shugaban majalisar dattawa Godwin Akpabio da mataimakinsa Barau Jibrin a ranar Laraba. Shugabannin sun samu saɓani ne yayin tantance tsohon sanata Tijjani Yahaya Kaura a ƙoƙarin tabbatar da naɗinsa a matsayin ɗan kwamitin hukumar raya yankin kudu maso kudu. Sanata Kaura ya wakilci Zamfara ta Arewa a majalisar kuma ya riƙe shugabancin kwamitin al'amuran tsarin wakilci a ma'aikatun tarayya, in ji rahoton The Cable. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya naɗa Sanata Tijjani Kaura a matsayin memban SSDC domin ya wakilci yankin arewa maso yamma a hukumar. A zaman majalisar a ranar Laraba, Sanata Barau Jibrin ya soki yadda aka bi ka'ida wajen tantance Kaura duk da cewa tsohon sanata ne. Ya ce ya kamata majalisar ta tabbatar da naɗin Kaura kai tsaye ba tare da an yi masa wasu tambayoyi ba kamar yadda aka yi wa wasu sabbin membobin. A cewarsa, wadda aka naɗa abokin aiki na ne a wannan majalisa. Ban san dalilin da ya sa aka ce dole sai ya hau membarin tantancewa ba, kamata yi kawai a amince da naɗinsa. Ya taɓa shugabantar kwamitin tsarin wakilci a majalisa kuma ɗaya ne daga cikinmu, saboda haka bai kamata a ce sai an yi wani sayan tantance shi ba. Shugaban majalisa, ya kamata mu guji irin haka nan gaba. Daga bisani majalisar ta tabbatar da naɗin Kaura bayan kwamitin ta da ke kula da hukumar SSDC ya gabatar da rahoto na nuna cancantarsa. Da yake mayar da martani ga Barau, shugaban majalisa Senator Godwin Akpabio ya yaba da cancantar Kaura, amma ya dage cewa matakin da majalisa ta ɗauka na ci gaba da tantance yana kan tsari. Akpabio ya yi wa Barau martani da cewa ba za mu ba da haƙuri don bin ka'ida wajen tantance shi ba. Duk abin da za a yi to ya kamata a yi shi ne bisa tsari. Ina taya tsohon Sanata Kaura murna, ina fatan zai kawo gagarumin ci gaba ga hukumar SSDC. Duk da haka, Sanata Barau ya nuna takaicinsa kan yadda za a ce a tsaya bin wasu matakai tantance tsohon sanata alhali ana iya ɗaga masa kafa tare da amincewa da naɗinsa. Hukumar SSDC na ɗaya daga cikin sabbin hukumomin raya yankin da aka kafa domin shawo kan matsalolin zamantakewa, tattalin arziki da kuma muhalli a yankin kudu maso kudu. A ranar 26 ga watan Yuli na 2025, Majalisar Dattawa ta tabbatar da naɗin tsohon mataimakin shugaban majalisar wakilai Chibudom a matsayin shugaban SSDC, in ji rahoton Premium Times. An kuma tabbatar da naɗin Osoro Ofion Akpabio daga jihar Akwa Ibom a matsayin Darekta Janar na hukumar tare da membobi 13 na kwamitin gudanarwa da daraktoci masu zantarwa biyar. Sai dai an samu cece-kuce a lokacin tabbatar da Kaura domin a cire sunansa daga jerin waɗanda za a tantance bayan da ya kasa mika muhimmancin takardu kuma ya ki bayyana a gaban kwamitin tantancewa. Kwamitin ya ce za a iya sake duba batunsa idan har ya yanke shawarar gabatar da takardunsa kuma bayyana a gaban kwamitin tantancewa. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.